Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Umar, barkamu da dawa.
Barka da Faiza. To masu kallon mu, tun ɗazu muke dako tare da mu da ku baki ɗaya don wato jiran ko sauraron isowar shi bakon namu, wanda kuma ya iso a makare ƙwarai da gaske bisa dalilan da muka baku na wato cunkoson ababen hawa a birnin tarayya Abuja, wanda a ƙarshe dai bakon ya shigo, wanda wala Allah ko gaisawa dai za ku yi da shi kafin kuma mu sake sa wani lokacin domin ya sake shigo, wato Honorable Abubakar Sadiq Ahmad, wanda aka fi sani da AS Ahmad, wato dan siyasa ne wanda kuma dama muka yi za mu tattauna akan wato mu yi nazari akan jam'iyyu da kuma gwanayen 'yan takara a 2015. A Honorable, barka da shigowa cikin.
Barka mu da safiya mana.
Barka da shigowa, Honorable.
Barka mu, Hajiya.
Yawa, to ka zo a makare, ba mu san ta ina za ka fara ba. Muna da mintoci 8 daga yanzu zuwa karkare shirin. Ta ina za ka fara mana shimfiɗa a wannan maudu'i na wato jam'iyyu? Yanzu dai an ƙare, kusan kowace jam'iyya ta kammala zaɓukan fitar da gwani, har ma waɗansu sun miƙa sunayen abokan takararsu, yayin da wasu kuma dai suna nan suna lalube har kawo yanzu. Ga kuma babban zaɓe ɗin na 2023 da ke tafi. Me za ka ce a dunkule?
A gaskiya abin da ya sa ma na ce ko baya ne gara mu samu damar shimfiɗa babba akan kusan shekara 24 da aka da mulkin demokuraɗiyya, kuma ga bayani menene demokuraɗiyya, abu ce wadda jama'a ce ake yi wa sabida jama'a kuma da jama'a, wato shine gwamnatin mutane da mutane da kuma ma mutane. To amma abin da na so dama maudu'in namu muka duba shine yanayin da ake fitar da gwanaye na jami'o'i. Shin jama'an ne a jimlance ko Wani namba kaɗan na jama'a cikin jama'a miliyan 200 da ƙasa take da, a ƙasa da mutane 3,000 zuwa 4,000 su suke gabatar da wane ne gwanayen da za su zama suke jagorar jam'iyya.
To akwai kuskure a hakan?
A sosai, saboda in har ka ce abu ne na jama'a, dan jama'a, ma jama'a, sai ka zo ka fitar da kuma bayan dama jami'u duka sun ba da zaɓin ko a ba da consensus, wato wadda aka yarda babu jam'iyya ta hakikance shine, ko a yi ƙato bayan ƙato, wadda shine da shi aka yi ya fi siffar da demokradiyya ke ta'alaka da. In ba mu manta ba, ko zaɓen NRC da SDP da wannan aka fitar da waye gwani a lokacin. Shi yasa za ka gani cewar a tarihin siyasar Najeriya ba a taɓa samu ba, kuma yana wuya a sake samu irin yanayin da aka yi mutane ba su la'akari da a'a wannan musulmi muslim muslim candidate ne. Abiola ba wadda ya duba cewar wannan addini kaza ne, saboda dama hanyoyin da ya gabatar da wayannan 'yan takarar hanyoyi ne wadda ake cewa popularity demand, wadda yake nufin galibin jama'an duka Najeriya an bi layi ne wanda ke zaɓe ke ra'ayinsa a kowane daga kowane guduma zuwa karamar hukuma. Amma wayannan duka daga PDP zuwa APC su ne dai manyan 'yan takarar siyasun duka, babu wanda ya kawo 3,000 a 'yan takara. Kowane guduma, kowane karamar hukuma ta gabatar da ɗaɗɗaya a PDP, a APC kowane guduma Uku uku.
uku uku.
Sai ka ga cewar to waye a ƙarshen ta duk abin da suka mayar waɗannan jagorar jami'un suka gabatar wa duniya, to shi ake gabatarwa a cewa talakawa ko mutanen Najeriya ga waɗanda za ku bi. Ya saba ma yanayin tsarin demokradiyya din demokradiyya. Amma na biyu, yanayin da ya zo, waye kasa hajarsa, waye mai babbar jari? Domin nan ma yakan shine wani abu da fi ma girma, saboda a hanyar da ya kawo shugaban ƙasar da ke kai, talakawa sun yarda cewar wani hanya ne wadda take tsabtaccen hanya, domin a lokacin ya fi kowa rashin abin hannu. Sa'an nan kuma abin da ya sake ɗaure man kai a matsayin ɗan jam'iyyar mai mulki shine a 2019 kenan, in ba ku manta ba, shugaban ƙasa ko da zai zarce, da wani hanya aka duba? An tafi an yi wannan ƙato bayan ƙato ne, kowane guduma, kowane hukum, haka aka gabatar da wannan zaɓen. To me yasa wannan da yake sabuwa, ko ana cin gaban hakan mai haƙar rijiya, ana cin gaba ana dirmayewa? In ba haka ba, tsarin mutane da yawa sun fito sun yi magana, har da tsohon shugaban ƙasa, cewa ba ni ganin cewar a demokaradiyya an yi wa demokaradiyya adalci a lokacin da zaka ce kaɗan daga cikin mutane ne za su fitar da waye za su zama gwanayen jami'u, sai ka gabatar ma koko ka tilasta shi akan mutane, domin abin da jami'u suka kawo su za ka yi amfani da su, baka da wani zaɓin da ya wuce abin da suka gabatar. To abin da suka gabatar, ko da kana da ƙi a kansa, dole ka so shi.
Tun da an dama dole a sha a haka.
To amma dai yaya take, ya tasirinta ga demokradiyya, a bace wanda ya kamata a duba sosai a gani cewar ana tsari a duka wayanda suke yi a National Assembly, ana yin abin da ake yi, amma kowa na dubawa ne me ya dace da shi, me ya dace da talakawa, saboda gwamnatin nan akan yi ta ne domin moriyar talakawa, ma talakawa, don talakawa. Amma lokacin da ka zo ka ce jari hujja, duk wanda ya kasa kayansa a siyasa, kowa ya sani, duk wanda ya sa kuɗinsa dole ya ci riba, ko da ko yana da kuɗin.
To amma a lokaci guda, ban tari numfashinka ba, shi ita majalisa ta yi iya ƙoƙarinta, ta yi gyaran fuska ga dokokin zaɓe, wanda har ta sa wannan batun tinke na ƙato bayan ƙato da kake magana. To amma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya wance kalar da wannan, duk da dai ya kafa dalilai. Za a iya la'akari da dalilan nasa?
A kasan demokradiyya ba ta ba da kullallen ƙofa. Abin da shi ya yi ƙoƙarin ya yi kenan, zaɓi ne wadda jami'u suka bari cewar ga hanyar fitar da gwani. To in ana da wannan zaɓin, kaga ta bari constitution, wato kundin tsari, ta bar da shi ma wadda ke shirin yin demokuraɗiyya da abin tallatawa, sai tallata da ma jama'a. Mu fa mu hanyoyinmu, saboda ku muke yi, mun dawo muku da wannan dama.
Ba na manta zaɓenmu da muka yi na 2019 kenan, 2019 kenan da aka yi. Abin da yake faruwa shine Abuja ƙato bayan ƙato aka yi, wanda yake nuna cewar to in har kana da jama'a, fitar da jama'anka.
Eh, haka ne.
So an yi shi ne kamar zaɓe ne wanda yake gwada wani yana da jama'a, kuma a ƙarshe zaka ga cewa ɗan takara abin da ya samu kusan haka, ko da aka je zaɓe bai samu fiye da haka ba. Yana nuna cewar ok, to kowa ya gamsu da cewar mu ma muna cikin wannan abin system da ta kawo ka. Amma yanzu nan so da yawa za ka ga cewar duk jami'un ana kame-kame. PDP wani kwamiti ta kawo ciki, ta kawo Wike, ta ce shi ne mataimaki, shi kuma ɗan takara ya kawo Okowa. APC an kawo mai gada mai wucin gadi ne, ana jiran wane ne za a kawo a ƙarshe. Yaya wa'annan yake? Kaga still hankalin wa ake amfani da shi? Talaka. A kuma demokradiyyar da aka ce ana yi saboda talaka. So kaga ana ake ganin cewar akwai abu da faɗi bayan wannan cewar to an gabatar musu a cikin wayannan, kuma a ƙarshe wadda shine yanzu nan yake babban abu, wadda yake son ya je zaɓen nan, waye ka yarda da manufofinsa, me suke da shi da za su gabatar wa talakawa? Don an gaji da cewar wani sabida jam'iyya, wani sabida jam'iyya kaza. Wane ne cikin su baya cikin gwamnati akalla shekara 8 a wannan 23 da aka yi? Kusan kowa yana da shi. Wanda ya iya kawo tallata babu wadda ɗaya ma, akwai ma ɗaya daga cikinsu wadda hatta ministan tsaro ya yi a cikinsu bayan gwamnan Kano. So a cikin waɗannan duka ka gani akwai wanda ya mataimakin shugaban ƙasa, akwai wanda ya gwamnan Lagos, akwai wanda ya gwamnan
Abia.
Abia. To a duk waɗannan tsarin da kake magana shine wadda bai kawo abin talla ba a wancan lokacin, kuma har yanzu nan ya kusa yana faɗi. Talaka an bar wa zaɓi, kowa yana addu'a yana cewa yana son ya samu ci gaba a ƙasa. Abin da za ka je ka aiwatar a wannan zaɓen shi yake tallatar maka da tabbacin addu'anka ya amsu, koko kai kake wahalar da kanka. Za mu koma hanyar jiya ne ko kuma za mu zauna mu canza tsari yadda za ta amfanar da kanmu? Saboda zuriya ce ana magana cewa a nan kaɗai ne ake faɗin cewar kullum ana kiran za ka ji ana cewa yara manyan gobe. Goben nan ba ta kaiwa, don yara manyan goben da ake magana har yanzu a jam'iyyar a Najeriya an kayyada cewar abin da ke wahalar da talaka ko abin da ke wahalar da mutane shine har yanzu nan a yanda aka fi samun dukkan matsalolin da zaka iya ƙirga a Najeriya, wadda su ne matsalar da ke adaban Najeriya duka a waina ne, a wannan constituency matasa ne. A matasan kuma matasa nawa ke cikin gwamnati? Karamin wanda ke da shekaru a gwamnatin nan shekararsa 51 ko 52, alhali shekarun da ya fi gurbatan mutane ko yanayin da ake samun lalataccen yanayi bai fi 25 zuwa 45 ba. So in baka ɗauke su kasa a gwamnati ba, an shawarce su, hatta shugaban matasa ko ministan matasa ba matashi ba ne. So irin waɗannan zaɓen da ake magana, kaga ayyuka sun koma ɗanye, kuma an ana cewa waɗannan irin faɗaɗɗen lamari shine muke faɗi cewa so da yawa abin da yake matsalolinmu, musamman matsalarmu shine babban aikin Najeriya. Mun sani, amma kullum sai dai mu faɗi matsalar, mun shirya gyara shine abin da yake babba. Zaben nan tana da yawa, kuma babban ƙarshen abin da nake son na faɗi, so da yawa akan kira jami'un siyasa, amma ba a kiran wayanda su ne wato aka ɗaura wa damar su yi abu, wato INEC. Su ne wayanda har yanzu nan mutane ba su ma san cewar suna nan ba, sai dai kila an ce za a ci gaba da katin zaɓe ko kuma
Ranka daɗe, za mu tare numfashinka nan saboda lokaci ya kawo jiki. Wannan shimfiɗa da kuma ƙalubalen da ke gaba da mu da masu sauraro ko masu kallon mu, za mu so mu samu wani lokaci na musamman ka feɗe mana yadda za a wato fidda biri daga duma kenan. Fa'iza, ina ganin
To haka yake, muna godiya masu kallon mu, da fatan kun bibiye mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, inda lokaci ya mana halinsa, sai in ce ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 7 don jin mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye. Da fatan mun ilmantu, mun faɗakartu ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau, wato matashin dan siyasa ne, wato Honorable AS Ahmad, Wanda kuma muka yi mana shimfiɗa kamar da yadda kuka gani, wanda kuma insha Allah za mu samu lokaci da za mu baje wannan haja ɗin mu ji inda gizo ke saƙa, da kuma wato ita hukumar gudanarwa ta wannan kafa ta Kaftan TV, muke cewa mu yi lafiya, ma'assalam.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu.